Dandali buɗe ƙofar ƙauna.
Ƙofar ƙauna ya
Ƙauna dandamali kan so.
Gwalbar soyayya iko sai gidan ƙauna.
Ƙofar ƙauna ya rari razani. Ka kambun so ɗaura mi badalin ƙauna.
Labarin ƙauna zan baki zo ki ji.
Zan buɗe kunna yana domin in ji.
Babbar kalmar ƙauna LOVE rangaji.
Na fuskanta kayi mun tanadi. Kullum ƙauna dandamali kan so.
Gwalbar soyayya iko sai gidan ƙauna. Zan ce da ke Laila ne ko Romeo.
Zan maka taryo oyoyo zalayo.
Hanya na biyo ni da ke sai dai kwaikwayo.
Ƙaunar ma a soyayya tabarakallah oyoyo. Kullum ƙauna dandamali kan so.
Gwalbar soyayya iko sai gidan ƙauna. Sharhin soyayya farko amincewa juna.
So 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 zai yi tasiri in an nuna ƙauna.
Ba wai hakan ba lallai in har an ɗauki amana.
Daga nan sai juriya haƙuri riba ga masoya. Kullum ƙauna dandamali kan so.
Gwalbar soyayya iko sai gidan ƙauna. Lamari lamari lamarin so ƙauna soyayya.
Kullum ƙauna dandamali kan so.
Gwalbar soyayya iko sai gidan ƙauna.
Kambun so na ɗauro ba ni cirewa sahibi.
Zama sai ta ɗoro wacce nake so zanabi.
Yariyar a jiki soke yarari bar gurbi karkabi.
Ba a yi min razani gaskiya zanabi.
Tsuntsun so ya taso ya sako a kayina.
Wayo ya samu gidan zama ki azama ki bar barna.
Hakika na ci gari auren so saurara rana.
Ribar soyayya aure ni da ke.
Kullum ƙauna dandamali kan so.
Gwalbar soyayya iko sai gidan ƙauna.
Ƙofar ƙauna ya rari razani.
Dokan bin so ɗaura mi badalin ƙauna.
Kullum ƙauna dandamali kan so.
Gwalbar soyayya iko sai gidan ƙauna. Gwalbar soyayya iko sai gidan ƙauna. Gwalbar soyayya iko sai gidan ƙauna.
Sadiya, ya kai lafiya?
Da gaskiya wannan zaman ya fara isa. Kullum in ta zuwa, kullum in ta zuwa gidan nan, eh, kin ce yaya ba zai wuce sati 2 ba, yanzu gashi har ya fi wata ɗaya bai dawo ba. Kullum a ce za a aiko min kuɗin makaranta, yanzu fa jibi za a koma makaranta ba, gashi har yanzu ba a aiko min da kuɗin makaranta ba.
Haba Sadiya, shine kike ɓata ranki. Ke ba yar gatan yaya ne fa. Eh? Cewa yayi zai yi sati 2, amma kuma kin san yadda tafiya yake.
Ni yanzu kawai gidan nan ba ni zan dawo da zama. Kawai na fahimci zuwa makarantar nan kawai zai fi min sauƙi. Amma a ce kullum mutum yana hanya.
In ban da abinki Sadiya.
In kika zo gidan nan, ai ni ma daɗi zan ci. Kullum da nake zaune a cikin gidan nan ni kaɗai, kullum wahala, yau wannan, ai wanda ma ki zo din. Sadiya, ko yayan ki baya nan, tunda ina nan ai duk abin da kike so zan iya miki. Ki zo mu je ki ci abinci, ki haƙuri, kin ji?
Ina zuwa.
To ki zo ki ci abinci. Na shirya miki abinci mai daɗi. Sadiya ke.
Banza kawai. Ta ji take ma son ta nake bayan ba son ta nake ba. Bata san duk labarin da nake ji ba ne nake so in zo aiwatar da aiki wallahi. Kore ta da bar gidan nan wallahi, dole ne ma ta bar nan gidan.
Wallahi yau ciki na ciwo yake, na rasa me ya same ni wallahi.
Allah ya sauwaƙe.
To ni ban san me na ci ba. Gashi cikin nan sai murɗa yake ta yi tun ɗazu wallahi, gashi kuma ba magani. Bara in shiga in ɗan kwanta. In huta.
Za ki shiga ciki? Ki kwanta mana.
Yau, lafiya kike zaune ke kaɗai a falo?
Ya wallahi ni ma yanzu na dawo dan na gaji wallahi.
A wannan kin kai wa gogo wannan saƙon da na baki?
Daga can ma nake.
Ina wannan take ne?
Wa?
Antinki?
Taɓɗijan. An gaya maka zama take yi ne? Ai dan kawai ka a ce na ce na cika surutu da ƙananan maganganu. Ba zama take ba, kullum yawo. Ba yanzu na dawo ba kowa a cikin gidan.
Kina nufin ba ta zama a gidan nan?
Taɓɗijan. Ba ta zama.
Bari in shiga daga ciki. Tun yaushe ta fita?
Ni na sani ne, ni ma dai ta ne na barta a nan gidan, ban san yaushe ta fita.
Bari in shiga ɗakin ki. Ba ta abinci ne?
Ni ma ban sani ba.
Wace ke ma baki ci abinci ba? Ɗan ne to, bari na je. Kai, kai! Ke wane ne wannan?
Gyangyaɗi nake, ban san waye ba.
What do you mean baki waye wannan?
Wallahi yayi ban sani ba, gyangyaɗi fa nake yi.
Kuma ke ni za ki ci na wannan cikin gidana, eh? Eh, mutunci na za ki ci? Eh, ashe ba ki da gaskiya? Munafuka banza, munafuka robi. Ina ki ba mun gida na ki saki ku. Gidana. Ina ki ba mun gida. Alzalima. Ina ki ba mun gida na ki saki ku.
Ya kai haƙuri.
Ba ba.
Sa dama abin da yake tafe da ni taimako ne nake nema. Da Allah ina son kamfani ne ta ara min kuɗi ₦100,000. Ina son zan ɗan yi business da su saboda ban ce kamfani ba ta wadatar da ni ba, to amma buƙatun sun fi ƙarfin al'amuran yanzu saboda iyali da sauransu. Nake son ɗan yi wani ɓangaren kuma ana ɗan samun wani abu da zai ringa shigowa ana taimakawa gida.
Ba wai 100,000 ce matsala ba. Kana ganin ba za a samu wani akasi kana aikin ofis kuma kana kasuwanci ba wani matsala?
Ai ba na ganin zai affecting office saboda ba wai ni ɗin zan yi ba, zan ɗau kuɗin ne in tura a wani gurin da za su ringa ɗan kawo wani abu ina ɗan ƙara taimakon iyali.
Yaya, maganar gaskiya fa shine Wannan mutumin is not grateful. Duk irin abubuwan da kake masa na alheri bai taɓa cewa ya gode ba. Sai kuma yanzu ai kai ma kana da abubuwan da za a no kaga akwai kannansa, akwai kuma wanda suke su ma yana da kyau a ce ya taimaka an kai an maka ai sai ka hakura.
Abin da za a yi shikenan Abba, shikenan. Yanzu abin da za a yi, Malam Ibrahim, kamar haƙuri zuwa gobe zan kai Abba ka rubuta masa cek na 500,000, kuma kar ka damu kanka ce sai
Ai 100,000 na ce sai.
A to ai ba da dai kai ma dai wace harka za ka ta 100,000 a wannan yanayi? Saboda haka zan rubuta ma cek na 500,000. In ya so duk lokacin da Allah ya baka damar da zaka biya sai ka biya ni. Ban ce wai lalle sai nan kusa zaka biya ba. Take your time, ka samu, in fact ka dai samu lokaci ke ta get up, get up, sit down, zauna mana.
Thank you, sir.
So ka samu lokaci, ban ce ma sai nan kusa ba. Duk lokacin da Allah ya hore kana business ɗinka, kana aikin office ɗinka, ni kaina na bayan idea ɗin so that kar ka wani takura Um, gobe zan baka cek na 500,000 sai ka
Na gode. Na gode, sir. Allah ya ƙara yawan kamfani. Na gode, sir.
Mama, kin ga ke yanzu mama idan na gaya miki magana sai ki dinga cewa wai wannan gulma na ka miki ko kuma in je in yi haƙuri. Gaskiya ni dai fi sabilillahi in dai har yanzu zaki tsaya ki nutsu wallahi ki ji ni zaki san abin da nake faɗa gaskiya ne kuma ki ɗauki magani akan abin gaskiya fi sabilillahi domin ki magance min wannan abin gaskiya. Gaskiya.
To, ɗan nan, kamar me yake damun ka?
Gaskiya mama akan yayan. Yayan nan kuma mama ni abin sa halin sa har wani irin mamaki nake. Hausa sukan ce da arziki a gidan wasu gwara a gidan a gidan na kuma to gwara a ɗakin ku. A ɗakin na kuma gwara a ce kai.
Haka yake. Haka ne.
To zan Allah dan Allah mama mu gida ba mu ƙoshi ba. Ya sa a ba wani dawa? Ba ki gane abin da nake nufi ba sai na miki filla filla. Yanzu mama sai dai a gabana wani ya zo ya ce ya taimaka masa da kuɗi yaya yana rawar jiki ya bashi. Amma ni ina da problem mama kin sani kullum har yanzu gobe akwai kuɗaɗen da nake nema domin in ga cewa ni ma na tsaya on my feet. Kuma kuɗin ne da yake takama da shi fa ba nasa ba ne shi shi kadai. Ni ma fa akwai haƙƙi na akwai shata a ciki. Amma mama ba zai iya ɗaukar kuɗi ya bani ba. Sai dai ya dinga almubazzaranci ya ba wance ya ba wance ya ba wance wannan gaskiya fi sabilillah mama you have to put a stop to it. Na gaji ni dai gaskiya in kuma an ki to fi sabilillah fi sabilillah mama za fa a ja tungar yaƙi gaskiya gaskiya.
To kwantar da hankalinka. Insha Allahu na san yadda zan in hilito shi. Ya zo ya zauna a gabana in masa nasiha gwargwadon iyaka. Idan ya suma in keta rabon nakan da kake so a bakan tunda ba shi kaɗai ba ne yake da shi. In dai za a zauna lafiya, in Allah ya yarda Allah zai magance mana wannan magana. Amma dan Allah dan Annabi na san ka in zuciyarka ta ɓaci ka fi soja shigantaka. Dan Allah kai haƙuri.
Ya yi mamakin ga kar a zo a yi wani aika aikan ne ko kuma a yi wani abin ko kuma raini ya zo ya shiga tsakanina da shi ko kuma wani abin da kike ganin cewa zan iya bijirewa kalamanki na shawari da ke bani shi yasa na fito na gaya miki. Amma yanzu in ke kira shi na yadda na kuma yi sanyi. Idan ke kira shi ki gaya masa cewa ina da buƙatar naira 500,000 ni ma zan yi wasu hidimomin wasu abubuwa. Idan har bai bani ba to ki tabbata fa ya raina ki dan yana da su.
Lallai ne na yarda zaka ce wai yaro man kaza. Yanzu saboda Allah da Annabi za ka yi da naira ɗai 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 haka.
Ya aka yi ofisa?
A
Ya gani?
ya ne Malam Ibrahim kana lafiya?
Yau kai ne a gidan nan?
Na wuni na gajiya sannu.
Da kanka a gidan?
Wallahi sai ka san jiya kun yi magana da babban yaya. Shi ne yanzu sai bani saƙon in kawo maka.
To ai kana nan maka ai da ka bari mu sai mu zo ka.
A to kai ba ɗan lelen babban yaya ba ne? Kaga dole sai an zo an kawo maka har gida ai.
Na gode.
Eh, na kuma ci sa'a ma na same ka a gida.
Na gode.
Saboda har Allah Allah nake ba na son zuwa ce kai kuma ka tafi nema na.
Ba damuwa, na gode.
Wallahi to ga
Haba wane ne? Na gode. Na gode.
eh ba damuwa. Insha Allah ya ce in gaishe ka.
Ba damuwa.
Eh. To, ranka ya daɗe.
Kai ne ranka ya daɗe.
To na gode ko? Insha Allah.
Godiya nake.
Na gode.
Dama akan abin da ya faru ne Shi ne sai muka ce to da Allah bari mu zo mu same ka mu ɗan baka haƙuri akan abin da ta yi maka.
Wato ba wani abun nan ba. Ita ma da ta kwantar da hankalinta kuma ta ɗan ji shawarwari, da ma haka ma duk bata faru ba. To amma ka san yanayi na abin nan, ita ta ɗan nuna wani jan girman kai da wasu abubuwa. To amma ita kanta ta san ni a yanzu ba abin da zan yi. Amma Allah ya da shi da ya dawo, I know how to confront him, in masa magana, ga ya za a resolve kan wannan issue ɗin.
Eh, to
Allah ba sa ake gaya muku ba abin nan. Just look at you in the
Kana ji ba? Ina so a ce an yi min wannan abin cikin jin daɗi na. Ba na son mistake, ba na son complaining. Ka san cewar kai nake ba wannan harkar, kuma duk wani abu da ya taso mana irin wannan abin kai ne kake min. To wannan kuɗin da na kai ina so a je a karɓo min ba tare da naira ɗaya ta salwanta ba. Ba na son complain, ba na son a samu miskila. In aka samu miskila, miskilar nan za ta iya jawo miskilar da za ta iya haifar da miskilar, miskilar za ta iya tayar da miskila sosai. Ka gane yayi? Kai? Ya haka?
Kar ka damu. Duk abin da kake so za a aiwatar da shi. Kuma wannan kuka ina yin sa ne domin ba kuka na yi ba. Farin ciki na shine kuka na, zub da hawaye na shine jin daɗi na.
Alhamdulillah. To kin ga dai abin da ya kasance. Ga dai abin da ya faru. Me kike ganin za ki iya ko kuma kina da wata shawara?
Ni dai gaskiya a gani na wai yaya ne ma ɗan taimaka ma sama min business.
Wani irin business? Me ya haɗa mata da business? Tunda dai kuɗin nan dai ni in na yi business ɗin gurin ki za su dawo, me damuwan ki da business?
So nake ko irin ɗan gwalagwalan nan ne ma a ringa saidawa.
Ki dai sa kanki a cikin rigima. Business suna rigima.
Ba wani rigima ne.
Ina jin ana buga ƙofa ko? Waye ne? Lafiya? Ya haka?
Zauna mana.
Me?
Ina kuɗin da ka shigo da shi? Suna ina kuɗin da ka shigo da su wannan gidan suna ina?
Wane kuɗi ne? Wane kuɗi ne na shigo da su?
Kuɗin da ka shigo kai buga mata wuƙa.
Kai?
Buga mata wuƙa ba soka mata.
Kai tsaya tsaya tsaya. Kai. Kai dakata dakata. Akwai kuɗi. Akwai kuɗi kan ku taɓa kowa, akwai kuɗi. Je ki ɗauko wannan jakar da na shigo da ita ƙaramar nan. Je ki ɗauko wannan, zo zo zo. Akwai ƙaramar jaka da na shigo da ita, ɗauko.
Kai kai kar ka bi ta. Me wannan?
Ba dai kuɗi ba ne, ga kuɗi nan. Ba ni son ku taɓa min lafiya ta balle ta iyali. Ga kuɗi.
Farin cikin sani. Thank you, thank you, thank you. Ban taɓa samun business da na yi shi cikin kwanciyar hankali ba irin wannan lokacin. Bye. Tashi na sai da safe. Ba na son kana tsoratar da ita.
Ke wayannan mutane ne kuwa?
Yawwa. Hello? Okay. Eh. Mhm. To me? Na? Okay, yanzu? 12, 11:40 da Ne kawai 12 saura 18. To eh, shi kenan. Ba na to eh, gani nan. Office, office, office. Kin gane? Ana ɗauki ne min wannan takalmi, ɗauko min jakar mata da zan je.
Lalle, ka ma gama rena min hankali a cikin gidan nan. Karfe 12 sauran mace ta ma waya, ka ce wani ɗauko maka takalmin ka za ka fita ofis?
A ce
Ba ofis ba, ka manta.
me yake nufi da mace ta waya? Barayi ne suka zo suka kubce. Yanzu suna cikin abin da ana ta zage-zage da su. Ɗaya yana da hukum, ɗaya kuma ya ɓalla hukum da an kasa ƙarasa wajen su.
Kaga. Ba barayi, oke kai ne wato sarkin kama barayi. Shugaba mai cafko su. To ba za ka fita ba.
Bari in buga lambar da ta bugo yanzu ta gani.
Buga. To in ka buga ma ana ku ɗaya. Me za ka ce mini?
Ina takalmin nan ne?
Hey, ai ko yau zan ga fita ƙarfe 12 saura. Zan ga fita a cikin gidan nan. Ashe ma ni ba ni da amfani. Ashe ma ni na ma zama ma da ƙiƙiya ma. Wai fitar za ka yi?
To ya zan da ikon Allah. Baka daɗe da bani kuɗin nan ba. Mutanen nan suka shigo suka ƙofasa min ƙofa. Kuma wani abu ma da zai baka mamaki, wata siga ce da su, wata halitta ce daban, kamar ba mutanen ba. Kuma kamar asiri. Saboda zan iya doke shi ma. To amma ni kaina na rasa, ka san kawai idan kaddara ta zo ma da rashin rabo ba yadda za ka yi.
Ba su zai taɓa ku ba.
Ai za su taɓa min ne, na ce su bari in ba su kuɗin. Kuma kamar asiri ɗayan zan iya make shi nan ɓangare.
Ah, gwanda da baka taɓa su ba.
Tara.
Eh, ai gwanda irin wannan ba na ba ne.
Shi ne ce zan samu ciyaman faɗa mishi, na san mutum ne mai tawakkali, kuma abin nan ga shaida ma, kuma ina ganin ina da shaida mai kyau da ciyaman kansa ba zai suspecting ɗina akan ko na sa kuɗin nan a wani hali ba ne na masa ƙarya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. No, ka gane, ka daina ma irin wayannan maganganu saboda ai ka san yadda ƙauna shakuwa shi ya kai ga ciyaman yake yin wasu abubuwa. Amma kada ka taɓa tunanin cewa wai ciyaman zai zarge ka akan irin wannan abin kai haka kuma kai kanka baka yi kanka adalci ba. Kuma wannan abin duk kaddara ne daga wurin Allah. Kawai dai abin da Allah ya sa barka shine da ba a taɓa lafiyar ku ba. Ai ba su taɓa ki ba dai. To ai barka, ciyaman mutum ne wanda yake da ganewa yake da fahimta. Kar ka damu wallahi. Wai dan Allah dan Annabi. Wai ina duniyar nan za ta zama ne? Abin yana ɗaure min kai. Wai mutum wai ba zai tashi nemi na kansa ba. Sai dai ka samu bai san wahalar da kai bai zo ya karɓi ya ƙwace. Amma ka san menene? In Allah ya da Allah sai ya tona asirinsu. Ai, Allah tona asirinsu. Ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya rayuwa?
A lafiya kalau wallahi.
Ya iyalinka?
Lafiya lau wallahi.
Kowa lafiya ko?
A lafiya kalau wallahi.
To yalla bai ga shayi Allah ya haɗa mu.
So ashe kai ne.
Wallahi.
Alhamdulillah. Ka riga ka mun bayani. Ka gaya min duk yadda shi wannan mutumin ya yi maka. Yanzu kawai abin da nake so, ka san inda za mu same shi?
Eto, na san da za a iya samun sa is either of the two. Ko a lambun wani abokinsa da yake zuwa yin hira kullum. Ko kuma gurin wani mai nama saboda kwaɗayi ne mayan nama ne. Shi ne kaɗai yanzu za mu iya samun sa in ya je sayan nama.
To shi kenan, tun da haka ne abin da nake so da kai. Ba wani abu, by 4 ka same ni a office. Zai ɗauki 'yan sanda cikin fararen kaya sai mu tafi a kama shi. A yau na maka tabbacin zai kwana a sani.
Ofisa, kana nufin yau? Ranka ne kai mana yau.
Headquarter by 4. Bari shiga in shirya. As far as you know where he is. Ba wani ba komai, ba wani ba wani.
Na gode Na gode ranka.
Ai ban san da kai muke ba.
Allah sarki. Na gode ranka.
To ba wani abu, ba komai, ba komai wallahi.
Na gode. Na gode ranka.
Na ji shi kenan.
Ko ba ko.
Da Allah ina son zan ga wani Alhaji Abba ne.
Lafiya?
A lafiya kalau. Ni sunana DSP Ɗanladi daga State Security Service. Ina so zan ɗan gaishe ne, za mu ɗan yi wasu ɗan tattauna haka kaɗan.
To kana magana da Alhaji Abba.
To alhamdulillah.
Bismillah.
To na gode. Bismillah. Kamar dai na gabatar da kaina da farko, maganganu ne wanda ba su wuce tsakaninka da abokan sana'arka ko kuma wanda kuke hulɗar kasuwanci ba. Abubuwa na ban mamaki, na ban ta'ajibi suna faruwa. Da zarar an ce je ka danƙa ma wani kuɗi ko wani saƙo ko wani abun nan, abubuwa sai a zo a ga ba kamar yadda suke ba a wannan lokacin a daren. Waɗannan al'amura da suke faruwa, shin baya ɗaure maka kai, baya ganin cewa kai ganin sai a kanka ba a kan wani abokin sana'a yake faruwa ba, dole sai kanka, ba ka jin wani irin abu haka, ko kana da wani zargi akan wani abu haka?
DSP kake ko?
Ɗanladi.
Malam Ɗanladi. To ban san komai ba a cikin irin wannan tambayar da kai min. Ni dai abin da na sani shine kamar ɗan saƙo ne. Daga na isar da saƙo, na gama aiki na.
Wai to amma duk gashin kasancewa cewa gashi kai akan kai yake faruwa. Kai abun baya ɗaure maka kai ganin yadda yake abun yadda yake kasancewa?
Dan me abu zai ɗaure min kai? Wannan kana so ka nuna cewar kana so ka tilasta wa Allah Ubangiji abin da ba shi kenan ba kenan. Yaya za ka dinga zargata akan abin da ba ni nake aikata shi ba? Yanzu misali a ce na zo gurinka, da na zo gurinka sai na bar gurin, ina barin gurin sai na accident, sai a ce kai ne ka sa ne wannan accident din? Ai ba zai yiwu ba. Ni dai na san cewar mutane ne zan ba da kuɗi, zan ba da saƙo. In na je na ba da saƙon nan, mutum ya karɓe shi a cikin halin, me za a ce kenan?
Malam
ya je ya karɓe safi. Kaga da Allah da annabi maganganun nan sun ishe ni.
Na ce Ni na ce na zarge ka?
ba na son su. Da wannan wace irin magana ce? Kaga ba na so. Kar a ƙara zuwa a yi min irin wannan magana a cikin gidana, kaji? Har gidana? Kawai saboda kana takamar DSP ne kai? Sai an jima.
To yanzu kin je asibiti?
Na je.
Aka ce miki?
Sun duba sun ce ba matsala.
Abin da nake so da ke, zancen ki zo ki zauna kina wani tunani wanda za ki zurfafa, ba a ce kar a yi tunani ba, amma ka ringa sanin iya yadda za ka yi tunanin, ba ka je ka sa kanka a cikin wani hali ba. Duk abin da ya zo wa bawa jarraba ce daga Allah. Mu ringa yin haƙuri, muna sa zuciyarmu ruwan sanyi. Baka isa ka juya kanka ba sai yadda Allah ya da kai. Tun da sa Allah ya sa na aure ki muke zaune lafiya, ba ni da niyyar a rayuwata in kuntata miki ko don sanin halin da kike ciki. Amma ke kina neman ki kuntata ko ki ringa wasu tunanin yadda za su zo su jefa ki a cikin wani hali ko ya zamana ba jin daɗin zaman a rayuwa. Haka zan zama da ke kuma kina wani tunani ko makamantan haka, wato baki appreciating abin da na saki a kai ba kenan.
Ai ni yaya ba abin da zan iya ce maka sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alheri, saboda ka taimaka min, ka fidda ni daga cikin ƙuncin da nake ciki. Ba ni da uwa, ba ni da uba, marainiya nake yaya, ka taimaka min. Ni kawai sai dai in gode maka, in ce Allah daɗa buɗa maka yaya. Na gode wallahi, ka fidda ni daga wani.
Amma shi sa na ce miki ba na son ya zama cewar kina wani tunani wanda zai je kuma ya kai ka cikin wani hali. Kina ji na? To, an gama?
Me ya faru ne? Ko laifi na